Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 25 ga watan Fabrairu shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 8 ga watan Ramadana mai duban albarka, hijira na da shekara 1447. A cikin satin da ya gabata, hayaniya ta yi yawa cikin garin Ɗan Katsari sakamakon abin da al'ummar da ke rayuwa a wannan yanki suka kira tura ta kai bango. Kala suna jin tsoron su hito su ɗaga murya su kwaɗi menene gaskiya abin da ke faruwa cikin garin Ɗan Katsari, har inda hankulinsu ya riga ya sam ya ƙare, suka hito suka ɗaga murya suka gayi abubuwan da ke damunsu, shine rashin ba su agajin gaugawa sakamakon kutse da 'yan ta'adda suke yi ba so ɗaya ba so biyu ba, su kwashe masu dukiya su yi awon gaba da ita. In sun yi kiran jami'an tsaro FDS su zo su ba su agajin gaugawa, sai su zo a makare. Wani lokaci, a cewar mutanen garin Ɗan Katsari, jami'an tsaro FDS kin ma ba su zakkuwa. Kowa dai ya ji irin maganganun da lattijawa da matasa da 'yan yara da ke rayuwa cikin garin Ɗan Katsari suka faɗi da bakunansu, suka yi bidiyo suka wallafa. Amma abin da ke gaban mamaki, washe garin wanzuwar wannan labari sai aka ga jerin kuma wasu lattijawa sun hito suna 'yan murya a gaban magabatan da su al'ummar da ke cikin garin 'Yan Katsari suka zarga da laifin basu agajin gaugawa, har ma aka danganta waɗanda suka yi maganganu cewa ba 'yan Nijar ba ne, 'yan Najeriya ne, zakkuwa ne suka yi, su ma ba su da labarin ko an yi wanga abu, rakkasuwa ne. Don haka lattijan da suka yi magana daga bayan ga har suka ce wai suna neman gafara. Shin hakan yana nihin cewa abin da ke faruwa cikin garin Ɗan Katsari ba gaskiya ne ba, ba a sace ma mutane busashensu, ko kuma a'a, mutane sun kwammace su ɓata rayukan al'ummominsu su gyara rayuwar 'yan tsirari, ma'ana Cani da shi da kwambaganin shi, tunda mun ji ma wasu suna cewa wai suna neman gafara wurin shi Canin? To ko baya ga wannan al'amari, sakamakon ɗaga murya da mutane suka yi suka nuna ɓacin ransu, to a cikin jihar Maraɗi makamancin irin wanga kukan zuciya faru sakamakon bayyanar wata wasiƙa da wasu masu garuruwa da yawansu ya kai guda bakwai suka aike zuwa ga shi dai Cani, suna mai sanar da shi gaskiyar abin da ke faruwa a yankin nasu, musamman ma a cikin ƙaramar hukumar Saho a garuruwan Gulgusau, Mamuri, Ɗan Gobirawa, garin Maigi da kuma Kwarin Madara. Cikin wasiƙar tasu sun yi bayani dalla-dalla inda suka kwatanta cewa al'amarin tsaro ya taɓarɓare a wannan yanki, har ma suka nuna babban bambancin da ke da kwai tsakanin abubuwan da suka faru a shekarun 2019 har zakkuwa 2021, inda suka ce gwamnati a wancan zamani ta ɗauki mataki irin na gaske da gaske ta hanyar girke jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka waɗanda suka samar da zaman lahiya da tsaro da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a wannan yanki nasu. Amma suka ce yanzu abin ya taɓarɓare gaba ɗaya baki ɗaya saboda 'yan ta'adda da ke yi kuce cikin garuruwan nasu, har bugun gaba suke suna alfaharin cewa bukatunsu na biya, kamar dai suna maganganu irin na renin wayo zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. To su waɗanga masu garuruwa guda bakwai da suka rubuta wasiƙa har zuwa ga shi dai Canin, sun ce a ba su agajin gaugawa, al'amari ya yi ƙamari a wannan yanki nasu, ana sace mata, ana kashe mutane, a tahe da su ba a sallamo su har sai an biya kuɗin fansa. Haka abin yake a cikin jihar Diffa.
Mutane suna faɗi ga hili ƙarara cewa al'amarin tsaro sai ci gaba da ƙamari yake yi, yana ta taɓarɓarewa, saboda 'yan Boko Haram suna ci gaba da yin kutse cikin garuruwa daban-daban na jihar ta Difa, har ma sun hito da wata sabuwar takala. Ko a satin da ya gabata an yi awon gaba da wasu matasa da yawansu ya kai 28, aka sako mai ƙananan shekaru daga cikinsu ya zo ya kawo saƙo cewa sai an biya kuɗin kwansa a sallamo su. To ko yanzu daga bayan ga an ce an ƙara tahiya da wasu mutane da yawansu ya kai 26 tsakanin mata da matasa da 'yan yara a wani gari da ake kira da suna Kaya, mai nisan kilomita 3 kacal da birnin Difa. Ba a sallamo su ba sai da aka biya kuɗin fansa wuri na gugar wuri miliyan 20 na naira, kwatankwacin miliyan 8 da jikka 250 na kuɗin sefa. To in har waɗannan bayanai da mutanen da ke rayuwa a wannan yanki suke bayyanawa suka tabbata, to a iya cewa al'amarin sai abin da Allah ya yi. Wuraren da ma da babu tashe-tashen hankula a cikinsu, yanzu abin yana ta wanzuwa yana ƙarawa, kamar irin abin ga da ya faru shekaran jiya tsakanin Kaudacin Tabaradan. Har ila yau idan muka zagaya cikin jihar Tillabéri, sakamakon wata sanarwa da suka fitar a jiya Talata a ƙarƙashin kwamitin zartarwa na wata haɗakar ƙungiyar tasu da ake kira da suna Coordination Songhoy Tabelot, inda suka bayyana cewa ranar 23 ga watan Fabrairun nan da ta gabata, wasu miyagun ɗiya ɗauke da makamai sun yi kutse cikin garuruwan Amara da Ganganiya cikin kantankin Kokoru, inda suka yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane 10 kuma da dama suka jikkata. Cikin sanarwar sun bayyana rashin jin daɗinsu game da abin da suka kira rashin bayar da agajin gaugawa ga al'ummomin da ke rayuwa a wannan yanki. Amma kuma har yanzu babu wani matakin da aka ɗauka a hukumance. Yanzu dai al'umma al'amarin ya kai musu karo, sun yi yakwat, kowa ya buɗe bakin shi, duk da neman danna gaskiya da Cani da shi da kwamba ganin shi suke nan suna ta yi suna ƙarawa, a yi wasu maƙiya ƙasa ne ko kuma ƙasa kaza da ƙasa kaza ko turawan mulkin mallaka su ne ke musu ingishe, sun hana su taka rawar gaban hantsi da dai sauransu. Alhali mutane da bakunan su ne suke faɗin cewa in ma sun kaɗa ƙaraurawa, sun yi kira ga jami'an tsaro FDS su ba su agajin gaugawa, babu mai kula musu. Idan aka nazarci al'amarin, su kankansu jami'an tsaro FDS kin namu masu albarka suna cikin mawuyacin hali, saboda mayya mayya gasum gasum da ya kamata su shiga gaba sun koma cikin birurruka suna shan AC, ba abin da ya dame su sai dai ci gaba da handama da babakere da cin hanci da rashawa gami da nepotism. Babban ma abin tayar da hankali, ko baya ga wannan al'amari na ta'addanci da ke nan yana ci gaba ɗaukar wani sabon salo cikin ƙasar mu ta Nijar, to kuma al'amarin 'yan tawaye shi ma ya zan abin da ya zan. Ko banda waɗanda ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar, to yanzu har da wasu 'yan tawayen wata ƙasa Cani ya ba su gindin zama cikin ƙasar mu ta Nijar, musamman ma wata ƙungiyar tawayen ƙasar Chadi da ake kira da suna CCMSR, waɗanda suka sami gindin zama a wajejen Ayir da Jado da kuma wajejen Tchibarakaten. Saboda ko ba komi, wuraren da waɗannan ƙungiyoyin tawayen na ƙasar Chadi suke rayuwa cikin ƙasar mu ta Nijar, babu jami'in tsaro FDS ko guda mallakar ƙasar mu ta Nijar, ballantana a sa ido a kan irin abubuwan da suke aiwatarwa cikin wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. A wata rana 29 ga watan Satumban shekara ta 2025, wajen Tchibarakaten, an ce akwai wani wuri inda ake ajiyan makamai da ya kamata a wuce da su har zuwa ƙasar Sudan bayan an shigo da su daga ƙasar Libya. Aka ce an kai ma wannan ma'ajiya hari inda aka lalata su waɗannan makamai.
Abin da su waɗannan ƙungiyoyin tawayen FACT da CCMSR na ƙasar Chadi suke zargin wasu 'yan tawayen ƙasar Nijar da laifin aikata wannan aiki. A ranar 30 ga watan Satumban 2025, wato kwana guda da aiwatar da wannan aiki, an ce an ga gungun su waɗannan 'yan tawayen CCMSR da kuma FACT sun yi biye shigar mutanen da suke zargi da laifin kawo hari wajejen Cibarakatan, inda suka kashe da dama daga cikinsu, sannan kuma suka kamo wasu a matsayin fursunoni. Bayan aiwatar da wannan aiki, makami shidda kacal aka bayyanar a hukumance. Ko ina aka sa sauran? A ranakun 17 da kuma 18 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 kin da ta gabata, wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa an ga wulgin wasu motoci da dama mallakar waɗannan ƙungiyoyin tawayen na ƙasar Chadi suna shawagi cikin ƙasar mu ta Nijar bayan shigowarsu daga ƙasar Libya. Cikin watan Disamban shekara ta 2025, an zargi ita wannan ƙungiyar tawayen ta CCMSR da laifin yin kisan gilla a kan wani mutum da ake kira da suna Mola Ahmed, abin da ya yi sanadiyar kawo wani harin ramuwar gayya a ranar 19 ga watan Janairun shekara ta 2026 nan da ya gabata, inda ake kyautata zaton cewa 'yan uwan shi ne suka kawo wannan hari wajejen Cibarakatan sakamakon abin da su waɗancan 'yan tawayen ƙasar Chadi suka aikata mashi. Ranar 31 ga watan Janairun shekara ta 2026 da ta gabata, wani hari da aka kawo a kan iyakarmu da ƙasar Libya a Poste Frontalier nan da ke a garin Tomu, an ce wannan ƙungiyar tawayen ta CCMSR na da hannuwa dumu-dumu sakamakon abin da aka kira haɗin gwiwa tsakaninsu da hukumomin ƙasar Libya na Tripoli, ba na Benghazi ba. Jerin faruwar waɗannan abubuwa na tabbatar da cewa lalle Tchiani ya sadaukar da arewacin ƙasar mu ta Nijar ga hannun waɗannan 'yan tawayen ƙasar Chadi, abin da ka iya kawo tsama idan har ba a yi anniya ba tsakaninmu da hukumomin ƙasar Chadi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda. Muna muku barka da shan ruwa. Allah ya cishe mu alheran da ke da kwai cikin watan Ramadana mai dubin albarka.